Masu kallon mu, muna muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Tiyata da mutum-mutumi, wanda a wasu lokutan ake ayyana shi da fiɗa da taimakon mutum-mutumi, yana baiwa likitoci damar yin fiɗa mai tattare da sarƙaƙiya ba tare da amfani da zabira ko sauran kayan da aka saba tsaga mutane ko ɗinke fata da su ba. Irin wannan fiɗar ana yin ta ne da taimakon hannayen mutum-mutumi, wanda likitan da ke jagorantar fiɗar yake sarrafa su, waɗanda suke amfani da kayayyakin fiɗar. Sannan akwai na'urar ɗaukan hoto a jikinsu, musamman ma domin kaucewa yanka mai girma ko faɗi. A wasu lokutan ana amfani da shi wajen yin kwatance da tsarin fiɗa da aka saba da ita tun fil azal. Ƙwararru sun ce yin fiɗa da taimakon mutum-mutumi yana ƙara ingancin tiyata, nagarta da kuma rage matsalolin da suke biyo bayan fiɗa. A bisa bayanan cibiyar horar da ayyukan lafiyar Amurka na ƙasa, an samu ƙaruwar amfani da mutum-mutumi wajen yin fiɗa a duk nau'ukan fiɗa daga kaso 1.8 a Janairun 2012 zuwa kaso 15.1 a 2018. Sai dai kuma a wasu 'yan tsirarrun cibiyoyi da suke da ƙarfin amfani da irin wannan fasahar ne kaɗai ake yin irin wannan fiyata, waɗanda suke da likitoci da suka ƙware wajen amfani da wannan dabarar ta fiɗa da taimakon mutum-mutumi. Fiɗa da mutum-mutumi yana sauya akalar harkar likitanci a Afirka, inda birnin Cape Town da ke ƙasar Afirka ta Kudu ya kasance inda aka fara amfani da wannan dabarar a karon farko a nahiyar Afirka shekaru 2 da suka gabata. Sai dai kuma ya zuwa yanzu ana kokwanto a game da haɗuran da ke tattare da wannan dabarar, samun kulawar da kuma tsadarta.
A asibitin mafitsara ko urology da ke Pretoria, fasahar mutum-mutum ta robotics ta kawo sabon tsarin tiyata ga marasa lafiya na Afirka. Dr. Kabo Injani, baƙar fata na farko da ya fara tiyatar mutum-mutum a Afirka ta Kudu, ya ce duk da cewa an samu sakamako mai kyau, amma tsarin ya fi muhimmanci wajen samar da sakamakon da ake so.
The whole world has moved to a point where
Duniya gaba ɗaya ta kai wani matsayi inda muke cewa idan za ku yi tiyata, zaɓi shine tiyata mara tsanani. Dr. Njani ya ce wannan tsarin tiyata na mutum-mutum na inganta kulawa da ƙara sauri da kuma samar da sakamako mai kyau ga mara lafiya. Duk da sauye-sauye da ake ci gaba da samu da ƙaruwar nau'ukan tiyata da ake amfani da mutum-mutum wajen yin sa a faɗin duniyan nan, akwai ƙarancin damar yin amfani da wannan fasaha a Afirka.
Sadly, it's not that accessible yet.
Abin baƙin ciki, har yanzu bai wadata ba, kuma galibi batun tsada ne. Bukatu da ƙarancin kayan aikin mutum-mutum ya sa marasa lafiya daga sassa da yawa na nahiyar Afirka suna tururuwa zuwa Afirka ta Kudu don waɗannan nau'ukan tiyata.
From the SADC region and outside the SADC region in particular.
Daga Botswana, Angola, Mozambique, mun gudanar da ayyukan mutum-mutum masu yawa ga marasa lafiya da ke fitowa daga wannan yanki da sauransu. Yayin da kasuwa ke fara alamun ci gaba, akwai wasu ƙalubale irin su tsada sosai da ke haɗe da kurakuran tsarin da rashin wutar lantarki. Bugu da ƙari, masu lura da al'amura sun ce harkokin kiwon lafiyar jama'a ba sa samun isassun kuɗaɗe a ƙasashen Afirka da dama.
Ideally, one would like to see it.
A gaskiya, mutum zai so ya ga ana iya samu a dukkan ƙasashen Afirka, amma ba irin fasahar da za ka iya samu a kowane asibiti ba ne. Amma ya kamata a samu cibiyoyi masu kyau a yawancin ƙasashen da za su iya jawo marasa lafiya zuwa gare su. A Afirka, fatan shine dai a samu ƙarin masana'antun yin na'urorin tiyata na mutum-mutum a zuba a kasuwa. Hakan zai sa a samar da sabbin na'urorin tiyata waɗanda ke da rahusa, ingantattu, kuma waɗanda za a iya amfani da su a ƙasashe masu tasowa.